Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kana makallahu shi Malam Umar, ya hidindimu?
Allah ya Buƙata, alhamdulillah.
Wallahi, ya kuma himma?
Alhamdulillah, muna ta koyi da ku.
Wane mutum, Allah ubangiji ya ƙara kusanci.
Amin da isar
Ai Malam Umar, na ga gashi an yi ruwa ne. Kuma gari dai yayi daɗi.
Na'am.
Yanzu in mutum yana da wata kwantar kasida tasa, in ya ɗauko ya dinga rera, ma'ana kwantai wacce ya ajiye ta ko biyu da hazalin ta waye, ya ɗauko yana rera fa, yanzu abin sai abin da aka yi.
A sosai, musamman a ce in za ka yi nazarin ta ka rubuta.
Kwarai da gaske, tun daga shi nan su kansu 'ya'yan ganye da sauransu wanda suke bishiya za ka suna kaɗawa yadda ya kamata.
Yanayin yayi daɗi.
To zan maka tambaya, malama.
To shikenan, ni ma in ka gama zan ma.
To ni na janye.
A'a, fara yin taka.
A'a, ni na janye.
Fara yin taka, ai kai ka ce zaka fara tambaya, fara yi.
Malam Umar.
Na'am.
Na san kai, alhamdulillah, ana ta buga da kai a cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda wani gunji yake na tafiyar Annabi za a ji ka a gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Umar, kamar wani ƙalubale kake fuskanta, duba da cewa kana da mabambantan abokanan mu'amala, kama daga waɗanda suka shafi sa'anni ko na ƙasa ko kuma na sama da kai? Wace irin ƙalubale kake fuskanta?
A ɓangaren sha'irai, abin da nake ganin babban ƙalubalen haɗin kai.
Na'am. Haɗin kai.
So, rashin haɗin kai shine abin da yake cutar da mu, yake mai da mu baya sosai. Rashin haɗin kai, da abin da zamu in dai muka yadda muka haɗe kanmu, to duk inda ake zuwa za mu je.
To Malam Umar, me yasa kusan yawanci ma sai in ga da yawa ko da programs ne ake, sai ka ji duk wanda za a yi rai sai ga magana haɗin kai, haɗin kai?
Eh, ai saboda shine abin da yake karya mu.
Me matsalar?
To in aka haɗa kai, dan wancan tafiyar ya zo ya yarda mu ni masoyin Annabi ne, ya taho Dan wancan ba wai ya taho tawa tafiyar ba, a'a, ya riƙe tasa gam, amma an riga an haɗa a wata mahaɗa ne Guda ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. guda ɗaya.
To ku taho mu haɗa a wannan mahaɗa, amma ka riƙe taka tafiyar da gaske, mu haɗa kanmu. To wannan haɗin kan shine abin da yake wahal da mu. In kai ka yadda kai jagora ne a can, amma ka yadda wannan tafiyar taka ce, ka zo a haɗa kai gurin cimma wani ƙuduri ko tura saƙo da murya ɗaya. To wannan shine abin da za a ce yake gagarar mu, wanda muke fatan Allah ya so ya yarda an ɗauko hanyar haɗin Ya gyaran.
Hanyar gyaran.
To muna son Allah ya tabbatar da wannan ɗaukowa da aka yi na hanya.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Wallahi Malam Umar, ƙwarai da gaske wannan abun zaka kusan yana cikin zukatan duk wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ai sosai kuwa.
Abin da zai fi daga ma hankali shine yanzu idan aka ce maka wai mutum yana neman wai dafa'i, sai gaba kariya nan da yake nema ba fa neman kariya yake daga shaidani ba ko kuma wani abu, daga wanda yake sunansa Musa ko Idrisu ko waye, musulmi dan uwansa kuma masoyin Annabi, zaka wai shi yake neman kariya da shi, yake neman tsari da shi, sai ga abun ka rasa kana ya yake.
Ɗan uwansa. uwansa. Ya ai gaba ai baya. Kai da ka fito neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kai ina kallon wani?
Kwarai da gaske.
Walantana har ka ji cewa ya ma wani abin da za ka yi mai wani abu.
Za ka yi masa wannan abun. Musamman abu da zai fi jan hankali shine za ga wane mai ban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko kuma jagora ne a matsayinsa na malami, yana da wata makaranta ko wata naduwa ta ilimi da ake zuwa a zauna a hira a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kai mamaki, sai ga idan ya haɗu da mai irin wannan shi ma subar, sai ga shi yana so a nuna wai shi ne sama da wannan, ba ruwansa da me Allah ya yassare wannan na abun faɗa cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi burinsa a ce shi ne jagora.
Kawai jagoranci. Yawa, shi shine jagora. Kuma an ce jagoran nan ƙarshe dai an baka ka tafi din, sai ga za a je gurin da dole kuma sai ka nemo irin wannan din ka sa su a gaba.
Sosai kuwa, ai shi jagora a duk inda yake abun koyi.
Kwarai da gaske wannan.
So jagora a tafiyar magabatanmu, jagora ba shi yake cewa shine jagora ba, tafiyar da tsarinsa ne yake nuna shi.
Alhamdulillah. Kwarai da gaske.
Yadda ka tafiyar da tsarin ka ne, mutane suna ganin ka sun san kai ne jagora.
Ya kamata a
Sai daga ganin wancan kawai shine jagora, wanda yake gefe ne zai ce haka. Ba kamar yanzu yadda wasu jagororin namu suke, kai kana gani yadda suke zaka ce yau gaskiya wasu Ai in ka zama kai jagora suna ƙoƙari.
Kwarai da gaske. Akwai yan gyare-gyare wanda ya kamata a ce wani gurin an gyara Duk da suna ƙoƙari ba, amma kuma dai ya kamata wa'yansu guraren ana buƙatar gyara.
Idan ka zama kai jagora, to ka yi abin a aikace, ka cire rawanin, ka yi da jiki, yawwa, kai aikin Shi zai nuna kai jagora ne.
Gaskiya ne. Aikin. Shi zai nuna cewa wane da yake mabiyinka ne.
Amma kar ya zama a matsayinka na jagora ka nemi guri ka zauna cewa komai sai an yi maka. Wannan ba shine yake nuna cewa kai jagora ba ne.
Gaskiya ne.
In kai jagora ne, idan aka ce za a je guri, ko a kafa ne, Ka taka, ka nuna ma ka fi su sauri.
Ka fi su sauri.
Yawwa, ko da kana da abun hawa, to ka nuna ka fi wannan mabiyan naka sauri, to wannan kai kana ƙara musu ƙwarin gwiwa.
kai wannan tafiya To Malam Umar, a wani shashancin banza ma na lamarin duniya ake yin irin wannan abun. Za ga jagoran yana so ya gwada wata ƙwarewa, sai ga a matsayin sa na shugaba, sai ga ya tafi a kafa ko ya yi wani abu su wani abu sauransu dan ya ɗauki
Dan ya ɗauki hankalin mutane akan wannan abu.
To da kai da kake kan gaskiya ma.
To lamarin shugaba ai azimun ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Azimun ne.
Sannan sai abin da ya shafi ɓangaren yan uwa mata masu ƙoƙarin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So da yawa za ga abin ba ni kaɗai ba, sai in ga akwai masu irin wannan damuwa. Daga an fara ce miki sayyada, sayyada, da yawa rashin sanin ma me ake nufi da sayyada din da Hausan an fassara, sai ga mace ta fara yin wani abu saɓanin yadda ya kamata, tana kaman jin ita wata ce ko kuma wani abu makamantan wannan. Sannan sai ta ajiye ainihin siffarta ta mace kuma, kamar su kamun kai da sauransu da waye, sai ga ta ajiye su. Sai kai da gaske zaka samu wacce tana iya kiyayewa cewa ita mace ce, hurumin jinsi, sannan kuma tana kiyaye cewa halar Annabi sallallahu alaihi wasallam take, katte jin kai, katte kaza, katte kaza. To wannan me yake faruwa ɓangaren?
Eh, to a faran farko dai, a ɓangaren mace dole akwai halitta. Zaka samu ita halittar mace a duk inda take ma daban take. A wata a gidansu ma in aka ba ta girma takama take, balantana kuma ta fito waje.
ta fito Waje, ƙwarai da gaske.
To ta fito waje an girmama ta da kalmar sayyada, to za ta ga duk duniya ba kamar ta, balantana a gurin taro.
Wallahi.
Kuma sannan in ka cire ma wannan na tsari na girma, su mata kamar ababen yi wa uzuri ne. So namiji idan lissafi ya zo mai, wani abu ya zo mai, wani yana tsayawa ya auna kafin ya Amma ita mace daga ranar da ta zo abin ya zo mata, kawai a lokacin za ta yi.
Kafin ya yi. Sai ta yi amansa.
Za ka samu kamar misali da yanayin da ake na zamanin yanzu, ana yin biki, a ce za a yi fati. A fatin nan zai wuya kaga an ce ina uban ango ko uban amarya.
Gaskiya ne. Sai daga an ce mahaifiyar amarya ko mahaifiyar ango.
Amma za a ce ina uwar ango ko yawwa. To kuma a gurin akwai angon, akwai amaryar, sannan ga jama'a ba sa duba akwai mijin matan da suka aura.
Ga kuma ummansa za ta yi rawa.
Yawwa, a ce ta fito ita ta yi rawa. To kaga namiji ba zai yi
Gaskiya ne, ba zai shiga wannan tsarin ba.
Namiji ba zai shiga wannan tsarin ba, saboda ana dubawa a dubo, ko da a ce yana da son rawar, zai ce gaban su da kaina ne ba zan yi ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, kai a gaban su da kai bai kamata ba.
To su mata irin wannan shine uzurin da ake musu, kamar raunin da ake cewa suna da shi. A cikin su akan samu wasu wanda suna auna irin hakan, abin da zai je ya daɗe. To amma tunda mafi yawan nasu su ne ake dole sai an musu uzuri.
Dole.
Da haka suna daga cikin layin mata kawai. Sayyada tana daga cikin layin mata. Idan za ka yi mata uzuri, ka yi mata uzuri da wannan uzurin na halitta.
Na wannan halittar. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, shine.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin dan isa.
Allah, wanda alama ma ba ni ba tambaya ma da za ka yi mani.
A'a, akwai tambayar da zan maka mana. Ai tambayar da zan ma, kamar a cikin satin nan mun zo mun buɗe da'irar Annabi ne abun koyi.
Eh, ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam.
So kamar wannan da'irar ba ta buƙatar ƙarin bayani.